Assalamu alaikum abokai, barkanmu da dawowa cikin wannan bidiyo namu, wato bidiyo na biyu akan HTML wanda muka ɗauka da farko. A bidiyon mu na yau ba komai za mu yi ba illa za mu haɗa ɗan ƙaramin website ne da ɗan ƙaramin ilimin HTML da muke da shi. Sannan kuma za ku koyi coding, za ku kalla yadda ake coding na HTML, sannan kuma na san kuma I believe za ku iya developing naku na kanku da kanku. Yan uwa, kamar yadda na muku bayanin wasu tags a cikin HTML a wancan bidiyon mu da ya gabata. Idan baka kalla bidiyon ba, ka danna kan wannan alama, sabida alama da ta fito maka yanzu a sama, ka danna ya kai ka bidiyon, ka ga bidiyon, sabida idan baka ga bidiyon ba gaskiya ko kaga wannan ba lallai ne ka fahimta ba. Dan uwa, kamar yadda muka ce a wancan bidiyon muka yi bayanin tags ɗin, to yanzu mun ɗauko tags ɗin mun saka su, sannan kuma za mu saka su mu haɗa ɗan ƙaramin website da shi. Amma cikin a bidiyon mu na yau za mu haɗa shi da CSS, saboda banda CSS ba zai fito ba, saboda kamar yadda na faɗa muku, shi HTML aikin shi zaka iya bada content abin da kake so ya rubuta maka a cikin website ɗinka, sannan kuma shi kuma CSS shine zai yi arranging inda kake so, sannan kuma ya bada color da kake so da kuma background da kake so da komai da komai da kake so. Kamar yadda muka muku bayani, yanzu zaka kalla, bari nuna muku example ɗan ƙaramin website da muka haɗa. Amma idan ka kula, cikin website ɗin da muka haɗa akwai abubuwa da yawa da bamu sa ba, wanda kai maybe a website da kake so ka haɗa zaka buƙace su. Sai ka jira mu a bidiyon mu na gaba, sannan za mu nuna muku yadda za ku saka waɗancan abubuwa da bamu saka su a cikin nan ba. Uwa, idan kana so ka ga yadda muka haɗa wannan ɗan ƙaramin website ɗin, ka biyo mu cikin wannan bidiyon, zaka kalli yadda za muka haɗa wannan, sannan kai ma zaka iya haɗa naka, saboda bidiyon mun yi shi ne a tsawwake. Dan uwa, kafin mu je kai sai ga wannan bidiyo, kar ka manta, idan baka yi mana subscribe ba ko baki mana subscribe ba, ka daure ka danna mana wannan subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Dan uwa, abin da nake so ka mai da hankali a wannan channel ɗin shine muna roƙonka da ka danna mana like, sannan kuma ka tabbatar ka ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Yin hakan shi ba komai bane shi kuma illa ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma zai sa YouTube su san da channel ɗinmu.
Little mouse, 'cause I'm an albatross.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da dawowa cikin wannan bidiyo. Kamar yadda na ce muku, kafin mutum ya fara coding na HTML sai ya zaɓa text editor da yake da buƙata. Kamar yadda na ce muku, ni text editor da na zaɓa wanda zan yi amfani da shi su ne wanda na muku ranar guda biyu, na ce muku tsakanin Sublime Text da kuma HTML editor. Sublime Text na fi jin daɗin amfani da shi ne a kwamfuta, sannan kuma HTML editor na fi jin daɗin amfani da shi ne a waya. HTML editor da za mu amfani da shi shine wannan application da kuke gani. Idan ba ku da shi, zan ɗaura shi a Google Drive ɗina ko kuma in ɗaura shi a Mega ɗina. Zan ajiye muku link ɗin downloading ɗin shi a description, saboda na application ɗin ba za a same shi a Play Store ba. Ina ga Play Store sun riga da sun cire wannan application ne. Yanzu za mu shiga cikin application ne sai mu fara aikin mu. Idan muka zo mu cikin application ne, idan mun za ka amfani da wannan application ɗin ne, zai zo maka da default na HTML. To idan kuma kana so ka fara aikin ka kai da kanka, abinda za ka yi shine za ka fara ba da wannan abu, sannan sai ka mai da shi caps lock, sai ka rubuta doctype. Wannan shine yake specifying na version, wani version na HTML za ka amfani da shi, saboda akwai HTML3, akwai HTML4, sannan akwai kuma XHTML. To kaga mu za mu yi amfani da wannan version na HTML, which is HTML5, wanda shine aka fi amfani da shi a yanzu, sannan yanzu kusan kowa ma da shi yake amfani. Abu na gaba kuma shine za mu buɗe wani tag kuma mu sa mashi HTML shi ma, sannan sai mu yi shi haka.
Amma shi wannan idan muka buɗe shi, za mu rufe shi. A rufewa shine wannan, amfani da wannan abu. Rufe shi haka, za mu rufe shi. Yanzu alal misali, ba tare da mun wahala kanmu ba, HTML, sai mu zo sai mu danna kan nan. Kun ga ya ba mu opening and closing tag, ya buɗe mana shi a nan, sannan a nan ya rufe mana. Sai mu yi enter. To, duk aikin da za mu yi yau, za mu yi shi a cikin nan ne. To, a HTML akwai abun da muke ce mishi head, kamar yadda na muku bayani a wancan bidiyo. Akwai kuma body, sannan akwai kuma footer. A cikin head namu, idan muna da buƙata, za mu iya mu zo mu ba da a cikin head namu, ba wai idan muna da buƙata ba, a cikin head namu dole a ciki ne za mu zo mu ba da title tag. Shi ma za mu buɗe shi, sannan sai mu rufe shi haka. A cikin title ɗin sai mu ba da sunan title da muke so ya zama wannan namu. To, ni zan ba da title ɗina a sunan channel ɗina, Abdul Tech. Idan muka yi haka, ni ina ga head mun kammala da shi. A nan akwai abin da za mu zo shi za mu kira shi da style. Shi ma za mu yi shi opening and closing. A cikin style ɗin za mu yi shi after mun rufe head, kafin kuma body. To, yanzu mu za mu je mu cikin body namu, sannan za mu zo sai mu ba shi abin da za mu fara aiki a ciki. A cikin body ma akwai abubuwa da yawa, akwai tags da yawa kamar yadda na faɗa muku, kamar su h1, akwai su p, akwai su h2. H1 yana nan har h6. A nan a h1 namu za mu ba da sunan channel ɗinmu, ko kuma in ce sunan website. Wannan shine heading 1 kenan, Abdul Tech. Yanzu sai mu run Abdul Tech. A nan za mu zo sai mu rubuta content na channel, content na mu, paragraph ɗin shi. Yanzu mu a nan ina ga a nan ban bukatan paragraph. Sannan a kasa nan za mu zo mu buƙaci paragraph, which is za mu ce wannan website Kamar da yadda na ce muku, shi HTML yana ba da content ne na channel ɗin, sannan wow, shi kuma CSS yana ba da a look na channel ɗin. Yanzu wannan gaba ɗaya HTML ne. Kun ga gaba ɗaya channel ɗin is look somehow.
Abin da za mu yi kuma shine za mu zo sai mu ce to shikenan, yanzu bari mu zo kamar yadda kuka gani, ai mun buɗe style a nan. A cikin style ɗin nan shine za mu zo shi ma sai mu yi shi haka yadda zai ba mu saukin aiki. Sannan sai mu ba da sunan wannan da kuke gani. Wannan tag ɗin sunan shi h1. To idan muna so mu yi aiki akan h1 a cikin nan, muna so mu yi customizing ɗin shi, za mu zo sai mu yi haka mu. To shi h1 ɗin a cikin nan za mu yi shi. To yanzu mu kaddara, to sai kuma me, muna da tag mai suna body, shi ma iya muna so mu yi customizing ɗin shi, za mu yi mishi haka, buɗewa da rufewa shi ma. Sannan akwai p, shi ma za mu buɗe mar mu rufe mar. Sannan kuma akwai h2 myself, akwai kuma h2 wanda shi ma za mu buɗe mar mu rufe mar. A cikin nan za mu zo mu sai mu sa abin da muke so, kamar mu ce alal misali, mu ce background Idan ka zo ka sa background color, sai ka sa wannan alama. Idan ka sa wannan alama, sai ka sa color da kake so ya zama background ne. To ni zan ɗauki using na green. Idan ka sa color da kake so, ka tabbatar ka rufe shi da wannan shi kuma shine rufewan shi, CSS kenan. Ina so ya zauna seti ne ma. Yawwa, idan muka zo muka yi shi haka green, to yanzu bari mu gwada running ku gani. Kun ga background ɗin shi ya zama green. To abin da muke so, sai mu zo sai mu ce, ba mun ce background color green, sai mu ce color shi, shi karan kanshi asalin color shi, sai mu zo sai mu bashi, mu ce mishi white, tunda shi white sai hau kan green. Kun ga ya zama fari. To me za mu yi a nan shine sai mu zo sai mu ce to shikenan, tun da mun bashi color, me zai hana mu bashi size? Sai mu ce 25 pixels. Idan mun bashi size, sai mu zo mu sai mu ce text, shi text align shi kuma zai a ina kake so rubutun ya siya, dama ne, hagu ne, tsakiya ne? To idan muna so mu sa dama, sai mu sa right. Idan muna so mu sa hagu, mu sa left. Idan muna so mu bar shi a tsakiya kuma, tun da heading ne, mu a tsakiya za mu bar shi, sai mu sa center. Kaga ya dawo tsakiya. Abu na gaba kuma, idan muna so shi su text align da su, to shi body za mu zo shi ma idan muna so sai mu ce mishi background To shi dama za mu bar shi as white kawai. Sannan kuma za mu zo sai mu ba da shi wannan, which is h2. Shi kuma za mu zo sai mu ba shi abin da mu ranmu yake so. Za mu ce shi ma mu ba shi, shi ma ya ɗauki background color. A kada ya ɗauki background color, shi da kanshi ya ɗauka color, mu ba shi color da muke so. To shi a ina zai zauna? Inda muke so ya zauna, sai mu ce mishi text Kuma shi ma dawo tsakiya.
To mu za mu zo mu ci gaba da coding ɗinmu. Za mu zo kasan p ɗin nan, sai mu zo kamar yadda na gaya muku akwai UL, shine unordered list. A ciki ne za mu zo mu yi list. Za mu ce yanzu bari mu ce a cikin yanzu za mu zo a nan akwai abun da muke ce mishi BR. To shi BR kuma shi break ne, break tag, kamar daga layin nan, kamar daga layin nan ya dawo layin nan a cikin web ɗinka. A idan muka sa break tag, sai mu ce a cikin wannan channel. Kun gan shi? Yawa, kamar nan idan muna so shi ya dawo ba kasa nan, sai mu zo mu daidai wajen, sai mu sa BR ɗin da na muku bayani ɗazu. Kun gani? Bayan mun sa shi haka, mun zo unordered list ɗin mu, sai mu ce list 1, list da muke so a cikin list ɗin. To da me muke so dama tun farko a cikin list ɗin? Da muna so mu sa abubuwan da channel ɗin mu yake koyarwa, shine sirrukan Android. A idan muna so aikin ya mana sauƙi, sai mu ƙofa. Bari dai ban gama rubuta abin da nake so na sa ciki ba. Tun farkon nan ɗin ina so in sa wannan tag ɗin, b tag. To shi b tag shine bold. Sai ya bari mu fahimtar da ku. Idan ka kula, kaga sirrukan Android ɗin shi yanda ya zo shi a nan. To yanzu muna so shi sirrukan Android ɗin ya zama lukuti, yayi black, yayi bolding. Za mu zo mu shi sai mu sa b. To sai mu zo sai mu rufe bin mu nan. To bayan mun rufe, sai mu kwafo. Ya fito shi biyu. To a ina ga b tag ɗin bai kamata rufe shi ba. Kun ga ya fito shi biyu. To idan muna so tsakanin wannan da wannan ya bada space, za mu zo sai mu ƙara BR a nan. Yanzu nan bari mu ce sirrukan kwamfuta.
Yauwa, to a nan matsalan take. Idan an zo saving, idan ka sa sunan da kake sunan file ɗinka, kana so kai saving, ka tabbatar sai ka sa .html, shine file extension naka, sai kai saving. To yanzu mun dai ga yanda aikinmu ya kasance. To yanzu bari mu sa wani abu guda ɗaya saboda mu ƙayata wannan website ɗin. Idan muka zo wajen body, yanzu mu ce a kasan wannan, a kasan Abdul Tech na farkon nan, muna so mu sa wani abu. Bari mu ce sai mu sa welcome. Me zai faru? Bari mu sa welcome ɗin da yawa. Yanzu za mu iya zuwa file manager mu duba wannan file ɗin. Sannan kuma za mu iya buɗe shi da kowane kalan browser. Yanzu bari mu buɗe shi da Chrome. Abubuwan da za mu yi maganan su a bidiyon mu na gaba sun haɗa da abin da za mu magana kamar mu ce yanda ake ɗaura hoto a cikin website, yanda ake sa bidiyo, yanda ake sa waƙa, yanda ake ɗaura link a cikin website, sannan a bama link ɗin kowane kalan suna, da dai sauran abubuwa makamantansu. Su za mu yi ƙoƙari mu kawo muku su a wani bidiyon mu na wani sati kenan, wanda bidiyon mu na uku kenan na HTML da CSS. Mun gode da kasancewa da tashar Abdul Tech. Ku danna mana alamar liking, subscribing, comment idan kana da tambaya. Sannan kuma kar ka manta ka yi share saboda wasu su amfana. Mun gode.